Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu a wannan zaure mai albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Ubangiji Ta'ala Maɗaukakin Sarki, wanda yake aikata wani kuskure ko wani laifi ko na ganganci ko yana sani, komai daɗin wannan laifin, in har Allah baya son shi, wannan aikin da mutum ke aikatawa, in har wanda Allah baya so ne, kafin mutum ya mutu, ya Ubangiji, kafin mu mutu Allah ka ba mu ikon tuba. Allah ka sa mu gama lafiya. Wannan annoba ta sama ta wannan yunwa, domin annoba ce. Dama da yaƙi da yunwa duk abu ɗaya suke, ƙwara ma yaƙi. A to Alƙur'ani ma haka ya ce, kakka ce daga bakina ne, ai Allah da ya ce wal fitnatu ashaddu minal qatl. Kaga fitine-fitine da tada hankulan mutane da abubuwa irin waɗannan shine sai Allah yake cewa sun fi tsanani akan yaƙi. Yaƙi na da na musulunci na gaskiya, ba mamaya da komai, za a yi shi a ƙa'ide da rana da time da lokaci da guri. Yanzu ko ba haka ake ba. Sai haka wannan ba yaƙi ne na addini ba, yaƙi ne na manyan ƙasashen duniya masu kwasan dukiyar mutane su kashe su. Maimakon da aka kashe ka ma, a maimakon da aka zo aka ɗau dukiyar ka a ƙyale ka a inganta ma addinin ka, a'a, so ne daga nan shekara zuwa shekara 1000 masu zuwa ka zauna a bawa. To saboda haka ƴan uwa mu koma gun Allah. Lalle ne babu wata wayewa da tafi annabawa, tafi ta annabawa, domin duk ƙarshe ana dawowa kan abin da suka zo da shi ne. Sai da haka babu wani ilimi wanda ba a ƙarƙashin na annabawa ake fitar da shi ba. Ko ilimin haruffan nan sai ka koma Alƙur'ani za ka gan shi laga-laga. Saboda haka ilimin huruf abu ne ingantacce kuma abu ne gyararre. Sai da haka muna muku tasarifi da sunaye ba don komai ba fa, a'a, kar ku ce kun gaji. A'a, shi kowanne sunan Allah ana juya shi aƙalla ba a kasara ba ga masanan shi, aka ga ana juya kowanne sunan Allah akan buƙata 10 kuma daban-daban. To shi yasa muke kawo shi ta harafi, mu kawo shi a jimlance, mu kawo shi a ɗabi'ance, ko mu kawo shi a siyasance ma duka gaba ɗaya. To saboda haka wannan sunan Allah, wancan karo mun yi Ar-Rahmanu, to wannan shi ma Ar-Rahimu. Saboda haka wannan alifun da lamun ana iya cire su, Ar-Rahimu ne. Saboda haka ana iya cire waɗannan na farko sai a sa ya'un ta kyautatawa, ma'ana ya Allahu. Saboda haka wannan ana karanta shi ya Rahimu ne. Saboda haka ana karanta shi a 1111. Wannan adadin ana yin shi ne da niyyar ya Allah, wannan firgicin rayuwa da wannan mutane da suke hallaka jama'a ta hanya ta ganganci, ya Allah ka tsallakar da ni da iyalaina da ahalina da dukkanin ma musulmi. Saboda haka su ma masu yi Allah ka shiryar da su. Kuma wannan kar ku ce baƙon abu ce wannan yunwa, saboda an riga an gaya ma kowa dama za a yi ta. Kuma wallahi wallahi in ba malamai ba su dage da fito da addu'o'i bayan Allah sun koma kan addu'a ba, wallahi masifa da ta taso duniya a gaba ba ya ƙararrawa ba ce. Musamman wannan sabuwar shekarar da muka shigo, akwai masifu wanda wasu ma yanzu haka da muka gansu tsoron faɗarsu muke, saboda wani abin in ya faru za a iya ganin kamar kai ka roƙi Allah ne abin ya zo saboda ka faɗa, ko ba haka ba ne, ilimi ne. Saboda haka gaskiyar magana akwai abubuwa na ban tsoro da zai faruwa da mutane. Sannan waɗannan masu mulki dama sun yi sun yi ku daina haihuwa kun ƙi. Kun zuba 'ya'ya, mutum ɗaya ka ji da 'ya'ya 8, 30, 20, 40, wani 'ya'ya 50. To tun da kun yi kun yi ku daina, sun yi sun yi ku daina ko mu daina mun ƙi. To billahi allazi la ilaha illa huwa, dama dole sai sun fito da masifar da kanka ma in an ce ka auri mata biyu sai ka gudu duk kuɗinka kuwa. Saboda yanzu a wannan rayuwar da ake ciki wanda bai aure ba zai yi ba zai yi ba. Ba su kawo aikin yi ba, sun ƙara wahala, sun ƙara wulaƙanta mutane. Yadda kuka wulaƙanta mu Allah ya wulaƙanta ku, Allah ya hana ku samun aljanna, amma idan ba ku tuba ma Allah ba. Saboda babu wani tararradi da tunani da maganganu da ba a yi muku ba kun ƙi ji. Da waɗanda kuke jin nasu da waɗanda ba kwa jin nasu, ai makusantan ku in ba kwa ji su suna ji. Saboda haka wannan zalunci da ta'addanci da mugunta da ake bayan Allah yayi yawa. Wa zai gaya muku ne ku ji? Saboda haka waɗannan bayi na Allah da kuke takura, ku sani fa da miyaun bakin su kuka hau. Duk shugaban ƙasan da zai hau, talakawa tun kan ya hau suka mai bore, suka ƙi siyasar shi, suka koma wata jam'iyya zai yi. Yanzu ka duba lokacin Buhari, taruwa aka yi kwai da kwarkwata dan ya hau a karya PDP. Gashi ya zo ya karya kowa. Kuma wannan source ɗin tsadar abincin yana daga cikin tsarin Buhari azzalimi. Allah ya saka mana.
Wannan siyasa da muka yi maka ta Allah kai mana ta ha'inci, Ubangiji ya jarabe ka da abin da ka jarabi 'yan Najeriya da shi. Mutane, za mu dakata a nan. Wannan sunan Allah, duk wanda ya ji zai iya karanta shi, saboda sunan Allah a jimlance ƙwara ɗaya shine Ya Rahimu. Idan kuma ka ɗauke shi a ɗabi'ance, to zai ɗauka ɗabi'a, yana da ɗabi'a ta nari. Amma abin da ya sa shi sunan Allah maluma suke cewa ai ta kowanne janibi zai yi, bayan sunan Allah ne Alƙaharu, to kuma sannan yana da harufa. Yanzu kamar wannan muna da harafi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Kuma in ka ƙirga su za ka ga kowanne ɗabi'a shi daban. Yasa kowanne sunan Allah akan kowace buƙata ana iya ɗaukan shi a yi tasarifi da shi, kuma Allah yana tajalliyatu da sunansa kowanne. Saboda haka Allah ya ba mu ikon yi, Allah ya ƙetare da mu masifan wannan rayuwa da muke ciki, Allah ya kawo mana yadda za mu yi. Amin, insha Allah. Sai kun ji mu a karatunmu na gaba, insha Allah.